Kame muka zo ba, alhairi ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Dan kar ku ga na sa kaki, ɗan sanda ne na ma'aiki. Duk duniya an yi hating ɗin police wajen abubuwa na cin hanci da sauransu, kuma ba sa abu na kirki. Shi yasa na ce to bari in ƙirƙiro yabon Annabi wanda zai nuna wa mutane mu ba ma kame muke ba. Yabo muka zo yi na Annabi Muhammad, shine alhairin da muka kawo. Sunana ASP Alhaji Tijjani Muhammad Ila Ƙofar Wambai, wanda aka fi sani da ɗan sandan ma'aiki. An haifi Tijjani ne a cikin Malafa ta Ƙofar Wambai cikin birnin Kano. Kuma na taso na yi makarantar Islamiyya ta Nuruddin Islamiyya, wacce ake cewa 'yan awaki Islamiyya Islamiyya ko Malam Aminu Kano Islamiyya. Na kuma yi firamare na Ƙofar Wambai Primary School, wanda a yanzu ita ce tasha babba a nan Ƙofar Wambai. Kuma na yi secondary school ta Gwale Secondary School, yanayin da nan na dakata da karatuna na shiga wannan aiki.
Na'am. To me ya ja hankalinka wajen shiga wannan janibi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Eh, wannan fage gaba ɗaya dama namu ne, tunda mu mun taso mun ga iyayenmu suna wannan hidima ta yabon Annabi Muhammadu, mu ma muka karɓa muke yi tun ina ƙarami na nake yabon Annabi Muhammadu. Muka taso muka girma a makarantar Islamiyya ana koya mana duk yanda ake yi da sauransu. So ni kuma na zo har ta kasance ina rubuta da kaina, kuma ina bin waɗansu manya-manyan ƙungiyoyi na yabon Annabi Muhammadu irin su Usha'un Nabiyu, ina bin su sau da ƙafa. Har ya kasance abin yana cikin zuciyata har yanzu. Shi yasa na ci gaba da rubuta Annabi Muhammadu kasida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wacce kasida ce ka fara rubutawa?
To bismillah ya Allahu sarkin da bai daɗa ba jika gare shi ba waziri gaba ɗaya. Ya Allahu mai iko da mulki, sarkin da ya halittu mutum aljan da dabba gaba ɗaya.
A cikin kasidunka wacce kasida ce ta sa kai shura?
Gaskiya a zamanance dai a yanzu mu ba kame muka zo ba, ita ce wasidar da ta fitar da ni.
Na'am.
Amma a da wasidar da aka fi sani na da ita ita ce a to bismillah ya rabbana ku tashi musu manzo da arahamani ya rabbana ku tashi musu manzo ya Allah mai dare safiya sarkin da ya yi mu duk duniya ku tashi musu manzo. Ba kame muka zuwa alhairi ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba. Dan kar ku ga na sa kaki, ɗan sanda ne na ma'aiki.
Me ya ja hankalinka kai wannan kasida?
A kasida ce wacce duk duniya an yi hating ɗin police wajen abubuwa na cin hanci da sauransu, kuma ba sa abu na kirki. Shi yasa na ce to bari in ƙirƙiro yabon Annabi wanda zai nuna wa mutane mu ba ma kame muke ba. Yabo muka zo yi na Annabi Muhammad shine alhairin da muka kawo. Akwai ɗan sanda mai fassara ta Alƙur'ani, sannan akwai ɗan sanda mahaddacin Dala'ilu, akwai mahaddacin Alƙur'ani ɗan sanda. Yanzu duk sun fito kuma sunansu ɗan sandan ma'aiki.
A ɗan sandan ma'aiki kana yin noma ko kiwo?
A nakan yi noma gaskiya. Na gaya ma muna da babbar katafariyar gona a nan bayan airport.
Kamar wanne da me kake noma a lokacin?
Gaskiya da dawa da gero muka fi noma.
Na'am, ɓangaren kiwon fa?
Ɓangaren kiwo yanzu na fi yin kiwon kajin gidan Hausa. Na bulora suka samu ma mukan ɗan taɓa.
Na'am.
Gaskiya babu abin da ya fi suna. Sunan aka ce ma ɗan sandan ma'aiki. Ko lahira ne aka tashe ka aka ce tashi ɗan sandan ma'aiki.
A nasara kenan.
Ai babu wata nasara wacce ta fice shi.
Masha Allah.
Sannan kuma an ziyarci manzon Allah ta wannan hanya.
Na'am. Ƙalubale fa? Dan ban ga yadda ka haɗa aikin
Ƙalubale gaskiya duk tafiyar nan da nake yi, in je in dawo da kuma yawan da nake yi, yawanci ana kulle ni gaskiya idan na dawo daga wajen yabo. Sai in ajiye bindigar ma in ɓoye ta a ƙarƙashin inda ma mutum wallahi zai iya ɗauko ta. Amma Allah ba zai ba shi ikon ya ɗauko ya mun sharri ba. In ɓoye ta a nan tafi yabon Annabi, kuma a zo a gaya musu cewa na tafi yabon Annabi, su zo su ta neman bindigar sun rasa. Nana dawowa a kulle ni. A haka za a haƙura dole a sake ni ko kuma wasu sha'irai da sauransu duk su je su yi magana a fitar da ni insha Allah.
Wanne fata kake da shi?
Wannan noma da ake Allah ya sa ta yi albarka, ya kasance mun samu sauƙin dukkan wani abu da muke ci muke sha da shi.